Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan addinin Musulunci a wannan tasha tamu mai albarka. A wannan lokaci za mu kawo muku yacca rikici ya ɓarke tsakanin wani soja mai da'awa da kuma wanda ake kiran wani soja mai da'awa wanda ake kiransa da suna Malam Adam Ashaka da kuma ƙungiyar Izala, inda shi soja mai da'awa Malam Adam Ashaka ya zargi shugabannin ƙungiyar Izala da shiru da suka yi game da halin ƙunci da aka shiga a ƙasar nan sakamakon tsadar rayuwa da aka shiga da janye tallafin man fetur da aka shiga, wanda ta kai ga al'umma suna kashe al'ummar ƙasar Najeriya suka shiga wani hali na yunwa, wanda shi wannan soja ya nuna cewa manya-manyan shugabannin Izala irin su Kabiru Gombe, shi su Sheikh Bala Lau sun yi shiru, sun ƙi su ce komai akan halin da aka shiga, wanda kuma su suka sa mutane suka zaɓi wannan gwamnatin, kuma yanzu gashi an shiga wani mawuyacin hali, sun yi shiru, sun ƙi su fito su ce komai. Ɗaya daga cikin masu magana da yawun su Kabiru Gombe ya fito ya mayar masa da raddi akan maganganun da ya faɗa, wanda insha Allahu yanzu za mu haɗa ku da su a ji yacca ta kasance a game da abin da ya faru.
Duk matsi da aka shiga a ƙasar nan da hali da aka shiga na yunwa da na tashashen, duk masifar da aka shiga a ƙasar nan, sunan shugabannin izalan babu wani wanda ya taɓa fito wayewa shugabannin na siya. Kun sa a zaɓi mutane in ba sa ba daidai ba, hakki ne akan ku ku fito kuma ku faɗakarwa a kansu. Wannan shi ne magana da ba wa ku yi tallan mutane lokacin da za zo ana cin uban talakawa kuma kawai ku gum kamar ba kwana yanzu kuma.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, amma ba'du, fa ya ibadallah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan wani jan kunne ne nake so in yi da wato ainihin kashedi zuwa ga wani mutumi muta'alimi wanda yake tazahuri da cewa shi mai ilimi ne amma kuma jahili ne na in ƙari. Shine wannan Adam Ashaka, wani soja yana nan ana ce mai Adam Ashaka. Mutum ne wanda bai da alaka da ilimi ko ta kusa ko ta nesa. To amma saboda jarrabawa da Allah ya mana ta social media, da Allah ya sa duk mutumin da yake ganin yana da wato ainihin wata yar dama zai yi rubutu a duniya ta gani ko zai yi magana duniya ta gani, da ganin shi kenan sai naɗa kan shi ya zama malami. Wannan social media, jarrabawa da masifa da wato ainihin ta same mu ta social media, to ita ce ta sa ta ja wato ainihin yake ganin cewa shi ya kai wani makura ta yanda wato ainihin zai rinka zuwa yana abubuwa, yana ganin cewa wai har shi ya kai matsayin da zai rinka intikadin malamai, ya intikadin malamin da ya ga dama, ya jarraha malamin da ya ga dama, ya addala malamin da ya ga dama, ya soki malamin da ya ga dama, saboda shirme kawai da wato ainihin rashin tunani irin nashi. Adam Ashaka, abin da muke so a gare ka shine ka tsaya a matsayinka na soja. Babu abin da ka kware da shi ka iya in ba wato ainihin harba bindiga ba. To ka tsaya a harba bindigan ka kadai, ka tsaya a harbin bindigan ka kadai da yan abubuwan da suke da alaka da ku, ku je can ku yi maku harka ta ilimi kuma ka ƙyale masu ilimi. Mutum ne wanda idan yana magana jahilci karar zaka je yana bayyana. Ba yanzu na faɗi wannan magana, na faɗi tun a can baya. Akwai sanda nake faɗi mai shi ya san na faɗi wannan maganar a lokacin sanda ya wata magana shigen irin wannan. Na faɗi mai nake cewa wallahi jahilci ne karar ke hitowa daga bakinsa, kuma wallahi tausayi nake ji, ina jin tausayin al'ummar da wato ani yake zama har yana musu magana suna ɗauka cewa wato ani shi mai karatu ne. Gaba ɗaya fa a harka ta ilimi wannan mutumin fa wallahi bai kai a islamiyya, wallahi bai kai a ce ya zama ɗan aji uku, ɗan firamare 3 a islamiyya, wallahi bai kai matsayin da zai kai haka ba. To mutumin da sunan surori bai iya, sai dai ka dana suratul Ibrahim, suratul Maryam, suratul Ali Imran, sunan sura bai iya faɗi ma sunan sura ma daidai tukunna, ballantana abin da ke cikin surar. Mutumin da aya ba wata aya da zaka ji ya jawo maka daidai, ba wani hadisi da zai iya jawo maka daidai, da alaran ma zai jawo mai aya ya laƙana mai ayar amma bai iya maimaita ta. To yanzu dan Allah mutumin da za a laƙana ma aya amma ya maimaita kaɗai ya gagare shi, yanzu kuma wannan mutumin shine zai zo ya ce zai magana ta ilimi. Bawan Allah, da a ce ka daure ka jure ka tsaya a matsayi kama shi kenan, naka je kai ta soki burutsunka, malamai su gani kawai sai su kauce, malamai su kauce. Amma yanzu wannan magana, wannan maganganun da kake yi suna daga cikin abin da yasa ba za mu ƙyale ka ba.
Ba za mu ƙyale ka ba saboda kana tazahuri da cewa kai mai ilimi ne, bayan kuma jahilci ne abubuwan da kake, jahili ne kai, baka da alaka da ilimi na addini ko ta kusa ko ta nesa. Kamata yi ko islamiya, wallahi idan yanzu da za a maida ka islamiya, ni shawar da zan ba da, wallahi primary 3 bai kamata aje ka bana islamiya, primary 1 ya kamata aje ka, ka fara daga nan a hankali hankali ka samu ka iya karatun Qur'ani, a samu ka haddace abin da ka sauke Qur'ani, daga nan a dora ma hadda ka fara hadda, daga nan a fara koyar da kai wato ainihin in ka haddace sai ka fara neman ilimi. Ni inda shawara ta za a bi, wallahi matsayin da ya kamata aje ka kenan. So amma saboda al'amura sun lalace, kawai shi kenan daga an ɗauke ka soja an ɗan kana tunda su dama sojoji abin da kusan wannan shine ɗabi'a da mutum ya je an ga yana da alaka da addini koya ne, dan haka ko mun jahilcin shi za a ɗauke shi a bashi limanci. Muna da ɗalibai da yawa inda aka yi musu irin wannan. Saboda haka mun san matsayin, kawai daga mutum ya fara limanci a ɗan tsukukun guri sai ya ɗauka cewa shi ma yanzu ya zama malami na duk duniya. Yanzu ku duba irin wannan magana da yake faɗa akan malamai, wannan rashin kunya ne, rashin kunya ne.
Talakawan Najeriya, talakawan Najeriya ba sa ɗaukan darasi. Yanzu ku duba fa waɗannan shugabannin ƙungiyoyin, especially ƙungiyar Izala. Da yawa daga cikin malamin ƙungiyar Izala ba sa jin daɗin abin da su shugabannin ƙungiyar Izalan suke yi. Waɗannan shugabannin fa su ne suka tallin gurɓatattun 'yan siyasa 2015-2019, suka yi tallin gurɓatattu azzalumin mutane, suka ce a zaɓe su, aka zaɓe su. To za su iya ce maka suna musu zato mai kyau, shi za suka ce a zaɓe su. To mun yadda, amma matsalan shi.
Ji magana da ya faɗa ba, rashin kunya ne ka kalli malamai waɗanda su suna da ilimin. Kuma abin da zai baka mamaki, dama ai ko kwanakin ba ina ta ganin shi sai ga yana wani abin da rarage akan wasu malaman ko abin da ya abin game da abin Pantami da makamantansu. Su saboda kaga wannan cin mutunci ne ka ɗauki malamai da katira ko professors ko malamai waɗanda suke masu ilimi, sun karanci ilimi, sun je sun zauna zaure sun yi karatu, amma ka zo ka ce haka nan saboda kawai ka samu social media kana da baki da za ka yi gwaranci, shikenan kawai ka zo ka yi ta gwaranci kana abin kuma kai wai malamai su kake so ka yi intiqadi. Jama'a ku kalla, akwai bambanci tsakanin malamin da ya zo yana karatu sai yake kurakurai, muna kallon ƙoƙarin shi da da'awa da ƙoƙari da yake wajen da'awa, wannan yana sa wato anin sai mu ƙyale shi. Amma duk mutumin da ya zo abin da ya ce shi a mamadin ya je ya ta ƙoƙari, watakila zai iya samun wasu haka nan a jahilcin nashi ya je dan faɗakar da su, a sai ya zo ya ce wai masu ilimin kuma shi zai rigima da su. To kaga wannan ba za mu yadda ba. Ka'ida ko da ma kana da ilimi sai ka zo ka ce ka yanzu ba aikin ka in ban da intiqadin masu ilimi, kai masu ilimi zaka zo kai ta wada da su kana warware su, to Allah sai ya jarrabe ka. Wannan shine abin da muke ta gani da yawa daga wajen wasu daga cikin malamai a Najeriya. Suna da ilimin amma saboda sa ma kansu da suka yi cewa dole kawai malamai za su rinka faɗa da su, to sai Allah ya kunyata su. Wannan kuma dama abu ne wanda yake ya samu asali tun tale-tale, kamar yadda al-Imam Zahabi ya ambata game da wato ainihin ɗaya daga cikin a'imma namu, Allah ta'ala ya ji kansa ya gafarta masa, Ibn Hazm az-Zahiri, game da wato ainihin matsala da ke tsakanin shi da wato ainihin a'imma guda abin a'imma din guda huɗu. Shi ma imam ne, to amma abin da ya haɗu tsakanin shi da a'imma din guda abin nan huɗu sai ya zamanto asali ya dan samu wato ainihin wani matsala saboda yadda ya rinka intiqadin wa'annan malaman. Shi yasa sai ya zamanto shi ma yanzu duk wanda zai kalli karatun shi to kawai zai kalli karatun ne da niyyar yayi naƙadi a cikin karatun. So amma wannan kaga masu ilimi ma kenan, to ina ga mutumin da jahili jahili na kin ƙari, wanda in yana magana jahilci ne ke bayyana, har da'awar asali bai ma halatta a ce yana da'awa ba irin wannan. Saboda me? Saboda al'ummar manzan Allah ba al'ummar jahilci bace ba, al'umma ce ta karatu. Yanzu zai zo ya wani abin da wallahi wani kiristan ma wanda ya je ya karanci wato ani abin da wani kiristan da ya je ya karanci addini, wallahi sai ya fi shi abin da iya karatun daidai wa daidai. Kuma shi yana abin da yana ganin cewa shi musulmi ne, har ma yana ganin cewa shi yanzu ya kai wani malami na wato ainihin wuyan shi yayi kauri da zai rinka wato ainihin takaddama da malamai. So kaga da abin da wannan shine abin da illar da ke faruwa. Da ya tsauna a matsayin shi kawai je ta surutan shi yana soki burutsin shi, shikenan can wajen abin nan. Amma ka zo ka shigo harka ta malinta a daidai lokacin da da'awa ta malamai ce ba ta jahilai ba. Adam Ashaka, ka ji wannan da'awa ta malamai ce. Haka Allah ta'ala ya gaya ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin suratu Yusuf. Allah ya ce qul hadhihi sabili ad'u ila Allah. Ka ce musu wannan tafarki na ne da nake kira akan shi zuwa ga Allah, ala basiratin, akan ilimi. Ana ni wa man tabani, da duk wanda ya bi ni. Idan kai mabi manzo Allah ne, to karatu ya kamata ka je koma kai. Ka je ka koma islamiya, aje ka aji ɗaya, ka fara koyon karatu, ka iya karatun Qur'ani, sannan ka zo ka haddace, sannan ka fara neman ilimi. Idan fa kai mabiyin manzo Allah ne, domin ummatun nabi sallallahu alaihi wasallam ummatu iqra. Al'ummar manzo Allah al'umma ce ta iqra, al'umma ce ta karatu, al'umma ce ta karatu.
Kaga Annabi cewa aka yi fara karatu. Imam al-Bukhari babi yayi a littafin sa Sahih al-Bukhari a cikin Kitabul Ilm, sai babun al-ilmu qabla al-qawli wal amal. Ilimi ake fara yi gabanin ai magana da aiki. Shi yasa sai kawo ayat Suratu Muhammad, fa'alam annahu la ilaha illa Allah. Ilimi ake fara gabatarwa. To ya za a yi jahili irin wannan bai da alaka da ilimi, amma zuwa cewa shi zai zo yana magana akan ilimi, bayan da'awar da kake yi shirme ne kake yi, saboda da'awa da jahilci ba daidai bace ba. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin. Ba manzan Allah kadai ba, ana wa mani tabani, inji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da manzan Allah da duk wanda ya bi manzan Allah, so ake idan ya tashi da'awa to yayi da'awa ta ilimi. Yanzu kaga saboda jahilcin ka, shi yasa duk maganganun ka gaba ɗaya sai suka zamanto akan jahilci kake dora su. Yana magana cewa wai abin da tsarin abin da shugabanci Najeriya, ai ba malamai ne ya kamata su faɗi wanda za a zaba ba. Ta yaya abin da ɗan Najeriya wai zai bari malami ya faɗi mai wanda zai zaba?
Wayannan shugabannin da kuke gani suna da connection da 'yan siyasa, kuma duk wani matsala da za a shiga a wannan ƙasar ba zai shafe su ba, ba zai shafe 'ya'yansu ba, zai shafe wayanda suke tare da su. Wannan shine magana na gaskiya. Yadda ko ga 'ya'yan 'yan siyasa nan suna karatu a ƙasar waje, haka yawanci shugabannin ƙungiyoyin nan 'ya'yansu ba sa karatu a Najeriya, a ƙasar waje suke karatu. Yadda ko ga 'yan siyasa suna shiga manya-manyan motoci, in yau za a sayar da mai 1,000 lita ɗaya fetur, suna da kuɗin da za su saya. In za a sayar da buhun shinkafa 100,000 buhu ɗaya, suna da kuɗin da za su saya. Saboda haka ni da kai mu da za mu ta shan wahala. Dan menene kai za ka da wai kana jira wai malamin addini ne zai ce ma ga wanda za ka zaɓa? How? How? Eh, bari ku ji wata magana. Mulkin Najeriya ba mulkin musulunci ake ba. Inda a ce mulkin musulunci ake, za ka ce eh, ya fi ka sanin Qur'ani, ya fi ka sanin hadisi, ya fi ka sanin mutanen da ya cancanta zaɓa. Dan inda a ce musulunci za a bi, duk ɗan takarar gari wanda ya cancanta from Islamic point of view. To saboda haka abu ne dai na dimokuraɗiyya. Idan ba ka karanta political science, su he ka fi su sanin from political science point of view ma wanda ya fi cancanta a zaba. Saboda Allah ce fas'alu ahlu zikri in kuntum la ta'lamun. To kaga su kuma malamai addini ne yawanci harkar siyasa is not their own field. Ba field su ba ne, yawancin su ba su sani ba, wai su ba ko makarantar boko ba su yi ba. Inda a ce mulkin Najeriya a misali mulki ne na musulunci, wannan za mu jira malamai su gama wanda ya cancanta zaba saboda mai according to Quran and Hadith. Amma mulki ne na demokuraɗiyya, su kuma yawanci malamai ba su karanta demokuraɗiyya ba. To dan me za ka jira wai malami ne zai ce maka wanda za ka zaba? How? Su ma malamai ba su sani ba. Da yawa da cikin malamai addini da suke cewa ka zaɓi wani kar ka zaɓa ne, ba su zauna da wa'inda suke tallen su ba, ba su san 25% na habit ɗinsu, wala tallahi ba su sani ba. Kawai sun ce ku zaɓi wani kar ka zaɓi wani.
To kai in bana jahilci irin naka, baka san cewa wanda zai zaɓen ba haƙƙi ne na malamai, wato an ya zamanto sun faɗi ko wane ne. Me tun a halari ba kuya ma wannan karatun ba, wala yahillu an yaf'ala fi'lan, baka ji fi'lan aka kawo shi da na kira shi abada siyasa bata shiga ciki ba, zaɓe bai shiga ciki ba, hatta ya'lama hukum Allah fi aka ce. To idan baka san hukuncin Allah akan zaɓen ba, ya zaka yi? Wa yas'alul ulama'a, wa yas'alul ulama aka ce, ya tambayi malamai. Da haka abin an ce a tambayi malamai, tun da aka kawo aikin da abin fi'ilin da na kira, to ya nuna kowane irin aiki ne zaka yi dole sai ka san hukuncin Allah ciki. In baka sani ba dole ka tambayi malamai. To me matsala idan abin al'umma sun tambayi malaman su, malaman su kuma sun faɗi musu, me matsala ciki? Kai jahili ne da yake baka da alaka da addini, shi abin ilimin addini, shi yasa baka gano me ake nufi ba. Sai ka ɗauka cewa kawai ai zaɓe tunda abin mafiya yan iskan duniya ne kawai ke yi, wato anin dan haka bai da alaka da addini. Duk mai ɗauka cewa zaɓe a Najeriya bai da alaka da addini, to wannan mugun jahili ne, takwali ne, bai san me yake yi ba. Ba wani abu da bai da alaka da addini, dan komai da ka sani dole sai ka tambaye malamai. Abinda Allah ya dora mu akai kina Suratul Nahl, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Da haka mas'ala ce ta malamai ba irin ku ba. Ka zo mu karantar da kai, wallahi ka zo idan zaka cire girman kai, zo ka zauna mu karantar da kai, sai na gamsar da kai yanda aka yi zaɓen Najeriya, duk da demokuraɗiyya ce, asali kafirci ne, amma ta ya aka yi ta zama addini, ta ya aka yi kuma tsari na addini yake shiga a cikin demokuraɗiyya. Ka zo a zauna abin, ka zauna a karantar da kai. Amma mutum jahili ya zo yana magana kawai, yana gwaranci da gwaranci, amma yana so ya wulaƙanta malamai, saboda dai kawai malam social media ta riga ta zama abin da ta zama, kowane sakare, kowane banza ya zo ya ta surutai, mutumin da bai da alaka da ilimi. Su saboda haka wannan wonin ne muke maka, wallahi idan ba haka ba za a kai lokacin da za mu zo mu maka zandir a cikin wato ainihin al'umma. Wannan duka abin da muka yi kawai mun dan ba da misali ne. In ta kama za mu rinka ɗauko sharmakatai da kake yi da sunan wato ainihin ilimi, mu rinka warware su wato ainihin kamar abin yanda kai da kanka wallahi sai ka rinka jin kunya kana magana. Saboda haka wannan muna kiran ka ya kai bawa Allah, ka nutsu.
Idan za ka ci gaba, in tunda ba za ka nemi ilimi yanzu, ka ci gaba da rurrufawa, kana zuwa kana samun wa'inda kare na kana cewa za ka yi musu karatu, ka je ka yi ta surutai, kana wato ani shirme, ba aya ba hadisi ba wato ani maganganun malamai. In ma an kawo ka jiyo daga kasa ɗin wani malami, shi ba ka iya riƙewa daidai. So saboda haka ka je ka yi ta wannan abu naka, amma in ka ce za ka rinka taɓa malamai, to wallahi ba za mu ƙyale ka ba. Malamai ma suka ce za su taɓa malamai, amma Allah ta'ala bai ƙyale su ba. Sai tun a duniya sai da ya nuna musu wato ainihin illa su, ballantana kai jahili. Ka duba yanzu ko ayat da ya jawo, wai fasalu ahlu dhikri, ahlu dhikri, ka ji fa, fasalu ahlu dhikri, ayat da suratul Nahl wadda muka karanta yanzu, fasalu ahla dhikri, amma fasalu ahlu dhikri. To yanzu wanda yake faɗin wannan haka ce tsamana akwai abin da zai iya fassara daidai? Malam, idan za ka zauna kawai ka zauna a matsayinka shi ke da idan abin har kana so ka yi da'awa kamar yadda sauran malamai suke yi, to muna maka nasiha, akwai aiki mai girma a gabanka. Aikin nan mai girma shine dole ka zo ka zauna ka koyi karatu, kuma aiki ne wanda ka je ka zauna islamiyya an koyar da kai karatun, ka sauke Qur'ani, kila abin da ɗauko ma hadda ka haddace, in ka gama hadda sannan ka fara neman ilimi. Amma da irin wannan shirman da jahilcin fasalu ahlu dhikri, ire-iren wannan abubuwan kamar yadda na ambata, duk ayat da zai jawo haka yake jawo ta. Abin kuma da wannan zaka zo ka ce wai har zaka zo kana munazara da malamai, wannan ba in ba hauka ba to menene wannan? Hauka ne wannan. Tamannaita an tumsi faqihan munadiran bi ghairi ana'in wal jununu fununu. So kake yanzu kawai ka zo kana munazara da malamai haka nan haka nan kawai, daga kaje an dan baka limanci kawai a cikin abin nan sojoji, shikenan kawai ka zama malami, ba wata wahala, baka sha wahalar da ake bi ba a je a sami ilimi. An gaya masu duwai na malaman da kake rena haka nan su ma abin da suka wayi gari suka zama malamai kamar ka, yanda kake ɗauka cewa kai malami ne, sun sha wahala. Kai kana so haka nan baka sha wahala ba ka je kawai ka zama malami. Malami ya ce wal jununu fununu, hauka kala kala ne, kai kuma kala haukan naka kenan. Kawai shikenan yanzu ka zama malamai ka zo kai targewa, wai ka je yana magana wai siyasan Najeriya demokuraɗiyya ce babu addini. Wannan jahilci ne, wannan jahilci ne. Sannan kuma duk wanda ka je na biye mai, babu wanda za ka ga yana biye mai in ba irin shi ba jahili, saboda jahili ba zai gane malami ba. Sai kuma lalatattun masu intima'i zuwa ga jam'iyyu, waɗanda suke fifita soyayya su ga jam'iyya fiye da yadda suke fifita soyayya su ga addini. So irin wannan su ne kaɗai za ga wato ainihin suke biye mishi. To shi kuma yanzu da ba ɗan jam'iyya in ba mai hankali ba, dama duk ɗan jam'iyya shi kawai wato yana bin jam'iyyar ne kalban wa qaliban, jam'iyyar shi duk abin da ta ce kawai shi yake. Da haka kuma duk gwamnatin da za ta zo in dai ba ta jam'iyyar shi ba sai haka zai zo ta surutu akan ta. So in dai ba su ba za ga duk mai hankali ba zai zauna yana biye ma wannan ba. Wa haka zo kana magana wai malamai ba san dimokuraɗiyya ba, wai ba san dimokuraɗiyya. Kai, wannan jahilci ne da rashin tunani. Dimokuraɗiyya me ce kai ce cewa wani ba sani ba? Kai ka ɗauka inda kake jahili kowa ma haka yake jahili? Malaman nan duk abin da baka tsammani sun sani, sai da suka san daman sannan suka zo suka san hagun, sannan kuma wato ani suke magana. Suna magana ne da hankali, suna magana ne da tunani. Kai dai da kake jahili baka san komai ba, idan za ka zo ka zauna ka natsu, to ka zo ka zauna ka natsu, ai maka karatu a karantar da kai yanda aka yi wato ani wannan mas'alar ta zama to haƙƙi ne na malamai. Su ne ma suke da damar da za su yi magana su faɗi wanda za a zaɓa. Ka zo a gaya maka wannan magana. In za ka natsu ka zo ka natsu, idan kuma wato ani za ka yi ta wannan, to kamar yadda muka ambata ba za mu ƙyale ka ba haka nan da shirme irin wannan da jahilci karara ka zo ka yi ta surutai. Ba za mu bari haka nan, saboda mafi yawan mutane wato ainihin suna son abin da wato ainihin kake so kai abin a yi ba, ka zo ka yi ta surutai kana fakewa da halin da talaka suke ciki don ka zo wato ainihin ka aibanta waɗanda su ne wato ainihin alkhairi a cikin al'ummar gaba ɗaya, su ne mafi alheri a cikin al'ummar. Ba za mu bari ba. Saboda ka natsu ka ji wannan magana da muke maka, ka wato ainihin natsu ka koma ka tattara inaka inaka, ka daina shiga cikin harka ta malamai, kai harka ta ɗalibai ma ka daina shiga, ballantana harka ta malamai, dan ba naka ba ne ba. In ko kana so ka shiga cikin wannan harkar, to akwai aiki, sai ka je ka nemi ilimi, ka je kai ilimi mai zurfi kamar yadda malaman nan suka yi. To daga nan sai ka zo ana tattauna da kai. In za ka jawo aya ka jawo ta daidai, hadisi ka jawo shi daidai, in ma ka sani duk abin da za a yi sai zamanto sannan za a tattauna da kai. Amma jahilci baya wato ani amfani a nan wajen. Lallai idan kunne ya ji to jiki ya tsira. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
To yacce ta kasance kenan a yayin da soja mai da'awa wato Malam Adam Ashaka ya fito ya ƙalubalanci manya-manyan malaman Izala da halin ko in kula da suka yi da kuma shiru da suka yi na halin da ake ciki a Najeriya sakamakon mawuyacin hali na talauci da yunwa da aka shiga sakamakon wannan gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu da ta shigo yanzu ake ciki, wanda ya zargi cewa malaman suna na gaba-gaba a wa'anda suka Sa a zaɓi wannan gwamnati, kuma gwamnatin ta zo ta cilla mutane cikin wani mawuyacin hali, kuma malaman sun ƙi yin magana, inda mai magana da yawun su Kabiru Gombe ya fito mai da raddi kamar yacce aka ji kamar haka. Mu dai fatan mu Allah Ubangiji ya fitar da al'umma daga cikin wannan ƙangi na halin tsadar rayuwa da ake ciki a wannan ƙasa tamu Najeriya, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa tare da kawo muku karatuttukan malamai don wayarwa da al'umma kai akan addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.